Alaikum salam. Sunana Abdulrahman Musa Ahmad. To alhamdulillah, mu dai mun tashi mun yi karatu, kuma bayan mun gama karatu, yadda muka kalla yanzu kan mun kai mu je mu nemi sana'a, kuma mu ga yadda Allah zai kai mu nan gaba. To na yi karatun addini saboda na samu kusan sauka biyu haka.
Ka yi sauka har guda biyu. To ɓangaren boko?
A ɓangaren boko ban yi ba.
Karatun islamiyya ka yi. Na'am. To a ina aka haife ka?
Ni a jihar a Marwa aka haife ni. A jihar Marwa, amma
A Marwa, a jihar Marwa.
A ƙaramin wannan prefecture Fatakwal.
Da wannan.
Eh, gaskiya da shi na dogara. Da shi na dogara. Ban da shi bayin da wani sana'ar da na dogara da shi. Sosai ma. Da shi muke biya, kuma hatta muna ɗan turawa
Har iyali ma kuna aika musu?
iyali da sauransu da mu nan gaba ɗaya, alhamdulillah dai ba za mu ce ba ma samu ba, amma ya gargado kan muna ɗan samu, alhamdulillah, ba laifi.
To me kake da shirin da zaka gaya wa su samari da matasa waɗanda suke zaune a unguwa ba su da sana'an yi?
To dai kowane sana'a in ba sata ba ne sana'a ne, kuma ba wai don wani sana'a kaga in mutane suna rena ka, kana ganin wai in wannan sana'a in kana yi kamar mutane za su rena ka, kuma ko kai kana ganin kamar in ka yi kaman ƙaramin sana'a ne, kaman za ka jawo kanka reni ne. A'a, ba haka ba. Za ka tashi ka yi ne, Allah zai taimake ka. Wataƙila kana yi shekara ɗaya biyu sai ka samu wadda ta fi ta ma. Kuma in sai ka tashi kana yi sannan Allah ma zai taimake ka, saboda Allah ma ya ce ka tashi sannan in taimake ka. In kana zaune haka kuma kana cewa a'a, bari sai lokacin da Allah ya hore mu in yi haka, in yi haka nan ba zai yi ba. Sai kai ma ka tashi tsaye sannan Allah ma zai taimake ka.
To shin ka daɗe a cikin wannan sana'ar naka, zaka iya kaman ko shekara nawa ciki?
Eh, gaskiya na daɗe kam, na kai kusan shekara 3 haka.
Kana da wato burin cewa zaka iya canja sana'a ko dai kullum mamman shi kawai kake da shi wanda kake yi a yanzu haka?
Eh to gaskiya ina da burin canja sana'a sosai ma. Wannan muna riƙe ta ne kafin Allah ya hore mana, kuma kafin Allah ya ce mana amin. In lokacin abincinmu ya ƙare daga ciki, sai mu samu, muna roƙon Allah kuma Allah ya ba mu wanda ta fi ta.
To kamar misali ‘ya'yanka nawa kake da shi, ko matanka ko iyalinka, ko dai sharjin da yake kanka, mutane nawa ne suke wuyanka suke kake ciyar da su?
Eh to ina da mace ɗaya, kuma ina da ƙanne, kuma ina da iyaye, kuma ina kulawa da su daidai gwargwado.
Da mahaifiya tana da rai?
Eh, suna da rai.
Tana da rai, kuma duk da shi kake ɗan taimaka musu?
Eh, sosai ma.
Madalla. To mun gode.